Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Shiri ne wanda yake nishaɗantar da ku tare da ilmantarwa, sannan kuma da faɗakarwa. Ku danna subscribe da alamar ƙara don ci gaba da samun shirye-shiryen mu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Muna cikin littafin nan ne mai suna Ina Santa Haka, littafi wallafar Fatima Usman, wanda ni kuma nake kawo muku shi kai tsaye daga nan Autar Soyayya YouTube channel. Masu sauraron mu, idan ba ku shagala ba, mun tsaya ne inda aka kai Hafsat asibiti a yayin da likitan ya kira Hajiya Zulai tare da mahaifiyar Faisal domin bayyana musu ainihin matsalar da ta same ta. Mun kuma tsaya bayan ya bayyana musu suka tashi domin su je sallah tare da share hawayen da ke idanunsu domin tausaya mata. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya, ku ci gaba da bibiyar mu don samun daɗaɗɗen labaranmu da kuma abubuwan ƙaruwa na yau da kullum. Tun kafin su ƙaraso inda yake hango su, don daman hankalinsa na kan hanyar, saurin tashi ya tare su cikin tsananin ruɗewa tare da fargabar amsar da za su bashi ganin halin da suke ciki, don dukkansu jikinsu a sanye yake, da alama ma kuka suka yi. Shikenan, ta faru ta ƙare, ya faɗa haka a zuciyarsa, amma a fili ya ce, "Mom, ya na gan ku haka? Ce muku ya tara su?" Muryarsa na rawa cikin tsananin kiɗima ya yi musu waɗannan tambayoyin. "Ka kwantar da hankalinka, tana nan da ranta, insha Allah zai ba ta lafiya," Inna Zulai ta faɗa masa haka tana girgiza kansa cike da jimamin halin da take ciki. Har ya buɗe baki zai ƙara magana, mama ta dakatar da shi tare da cewa, "Kaga, bari mu yi sallah tukun, zaka ji abin da ya same ta, kai ma ka je ka yi." Tana faɗin haka dukkansu suka fita harabar tankamemen asibitin don gabatar da sallah a masallacin asibitin, don har masallacin mamallakinsa ya gina a cikinsa, tare da banɗakuna masu matuƙar tsafta tare da tanadar butoci don yin alwala waɗanda su ma kullum a tsaftace suke. Suna idar da sallar suka koma ciki tare da likitan, dan tare suka yi sallar cikin masallacin, wajen mata daban haka na maza daban. Da shigarsu Faisal ya kalli mama fuskarsa a marairaice ya ce, "Please ku gaya min abin da ya same ta ko hankalina zai kwanta. Ina ce yanzu muka shigo, ni fa ban san gajeren garaje kai sai ma mu fasa gaya maka," mama ta faɗi haka a ɗan hasale. "Haba ke, ko ni ban ga laifinsa ba da zaki masa faɗa don kawai ya nuna damuwarsa. To ai sai ya saurara tukun ya ga ko ba za mu faɗa masa ba, amma bai kai ka yi masa faɗa ba ai." Tana faɗin haka ta juya ta kalle sa, kansa a sunkuye yana wasa da ɗan yatsunsa. Ta shiga faɗa masa duk abin da likitan ya faɗa musu. Tunda ta fara faɗa masa ya soma hawaye, ba ƙaramin tashin hankalinsa ya yi ba lokacin da ya gama faɗa masa, don wani tsoro da faɗuwar gaba ne ya kama shi tare da fargabar tonuwar asirinsa, don ya san muddin mama ta san ya aikata mata wannan aiki aika aikar kashinsa ya bushe, kuma shi kenan plan ɗin da ya shirya ya rushe. Fatansa kar ta faɗi wanda ya yi mata, don faɗin wanda ya yi mata daidai yake da ya rasa aurenta, don muddin mama ta ji shi ya mata fyaɗe ya kaɗe har buzinsa, don dukkan plan ɗinsa ya lalace, don za ta iya ɗago shi. Muryar mama ce ta dawo da shi daga duniyar tunanin da ya tafi tana cewa, "Kai, ba da kai ake ba, kana ji kai shiru kamar ba da kai ake ba." "Ki yi haƙuri Mom, ban ji ba ne shi yasa, ni ba ni nake maka magana ba, Inna Zulai ce." Murmushi Inna Zulai ta yi idan ta saba da ganin diraman mama da ɗanta lokacin da take aiki a gidansu, don ita bata yarda da taɓararsa kamar mahaifinsa da take gani ba yana biye masa. Ta ce, "Daman cewa ne ko akwai credit a wayarka mu yi kiran su Inna don su san halin da ake ciki hankalinsu ya kwanta. Duk wayoyinmu a kashe suke." "Eh, ina da shi," ya faɗi haka tare da sa hannu a aljihun wandonsa ya ciro wayar tasa ya miƙa mata. Karɓa ta yi ta shiga dialing ɗin lambar Inna, amma bata shiga ganin haka ta yi kiran malam, tana kiransa ta shiga. Bayan sun gaisa ta faɗa masa duk abin da ke faruwa, nan ya ce mata daman bai yi nisa da gidan nan, don gashi nan cikin masallacin unguwar, don haka yanzu zai shiga koma gida ya faɗa mata. Suna katse wayar likita ya fito daga ɗakin da Hafsat take, don suna shigowa ya shiga ɗan ya ƙara duba ta. "Alhamdulillahi, yanzu numfashinta ya dawo normal, ba wani matsala, yanzu ma bacci take. Ga wannan list ɗin magungunan ne, ku je pharmacy ɗin asibitin nan ku karɓar mata," likitan ya faɗi haka tare da miƙa musu list ɗin magungunan. Faisal ne ya yi saurin karɓa tare da cewa, "Bari na je na karɓo," yana faɗin haka ya bar wajen.
Kenan yanzu za mu iya shiga ganinta? Mama ta faɗi haka. Eh, za ku iya shiga, kuma ku tabbatar ku ba ta magungunan ta sha idan ta tashi bayan ta ci abinci. To insha Allah za mu yi yadda ka ce. Mun gode sosai, Inna Zulai ta faɗi haka. Ba komai Inna, ai aikinmu kenan taimakon al'umma. Ni zan koma ofis, an jima zan dawo na ga ko ta farka. To likita, sai an jima. Tana faɗin haka ya juya don tafiya. Kallon Inna Zulai mama ta yi cike da mamaki ta ce, na ji kamar cewa ya a karɓo mata magungunan, ba a siyo mata ba? Kenan kyauta ake bada maganin? Eh, kyauta ake bayarwa kuma ba a canjar ka kuɗi da yawa. Wannan duk aikin mai asibitin ne, daman ya buɗe shi don taimakon marasa galihu ne. Don akwai lokacin da na yi wani matsanancin rashin lafiya, ɗan albarka ya kawo ni, har kwantar da ni aka yi. In gaya miki ba mu biya ko sisi ba, haka ma magungunan kyauta aka bamu, don a lokacin ba mu da shi, muna cikin halin talauci. Ashe ana samun irin waɗannan bayin Allah har yanzu cikin al'umma? Tabbas da ana samun irin su dubbai da abubuwa da ke faruwa sun ragu, don duk rashin taimako da rashin tausayi tsakanin al'umma ke haddasa faruwarsu. Kin gama kamar fashi da muƙami, karuwanci, da yawa daga cikin masu yin su talauci ne silar tsintar kansu cikin waɗannan mummunan ayyukan. Dan taimako da tausayin juna sun yi ƙaranci a tsakanin al'umma, kowa kansa ya sani shi da iyalinsa. Mama ta faɗi haka lokacin da ta gama sauraron ta. Ajiyar zuciya Inna Zulai ta sauke ta ce, maganar ki haka take, sai da Allah ya ganar da shugabanninmu da masu kuɗin da duk wanda ke da halin taimako amma baya yi gaskiya. Amin amin, mama ta faɗi haka sannan ta ƙara cewa, yanzu ki zo mu shiga mu ga ko ta tashi. Tana faɗin haka suka shiga ɗakin. A ɓangaren Inna kuwa kuka ta ci gaba da yi bayan su mama sun fita da ita, sai da ta yi mai isarta sannan ta tsagaita kukan. Haba Halima, kamar ba musulma ba, wacce ta yarda da ƙaddara mai kyau ko akasinta, ta kuma san mutuwa da rayuwa na hannun Allah, ba kuka ya kamata ki ba, addu'a shine mafita, ba ki tsaya kina kuka ba dan ba shi da wani amfani. Ta faɗa wa kanta haka a jikinta a matuƙar sanyaye ta tashi ta je ta ɗora alwala, ta ɗauki Alƙur'ani mai girma ta fara karantawa. Nan take ta ji wani nutsuwa tana shigarta. Bata tsayar da karatunta ba sai da aka yi sallah azahar. Tashi ta yi ta yi sallah, bayan ta idar ta ɗaga hannayenta sama tana roƙon Allah da ya bawa ‘yarta lafiya, idan kuma ya karɓi ranta ya yi mata rahama ya kuma gafarta mata, su kuma ya ba su haƙurin rashinta. Tana shafawa ta tashi ta fita don tunawa ta ya kamata ta ɗora abinci a kai asibitin don ta san dole sai an kwantar da ita. Tana cikin girki malam ya shigo bakinsa ɗauke da sallama, amsa mata sallamar ta yi. Sannan ta rage wutar rishon da take girkin a kai. Tana fitowa ta ga har ya shimfiɗa tabarma ya zauna. Durƙusawa ta gabansa ta ajiye tire ta ɗauke da jog da cup, sannan ta ce, Malam, sannu da zuwa, da fatan ka dawo lafiya. Zuba masa ruwan da ke cikin jog ɗin ta yi a cup ta miƙa masa, baya ya amsa mata. Karɓa ya ƙara a bakinsa ya shiga sha. Kalle ta yayi bayan ya gama shan ruwan ya ce, ashe abin da ya faru kenan bayan fitata kenan. Ina masallaci Inna Zulai ta yi kira na ta ce Hafsat ba ta da lafiya, sun kai ta asibiti. Gyaɗa kanta ta ce, haka ne malam. Ta faɗi haka tare da saurin share hawayen da ya soma zubo mata don kar a gani, amma ta makaro don ya riga ya gani. Girgiza kansa ya ce, amma da alama kuka kika. Yana faɗin haka ya shiru don jin abin da za ta ce. Sun kuyar da kanta ta yi ba tare da ta ce komai ba. Ganin haka ya tabbatar da lallai ta yi kuka, kuma yana ganin idanunta ya san ta yi kuka don sun kumbura. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, ina mamakin saurin karayar zuciyarki. So nawa nake gaya miki kuka ba shine mafita ba. Kukan da kika yi ba shi zai sa ta sami lafiya ba, sai ma ke ma ya iya jawo miki wani ciwon. Ya kamata a ce ki zamanto mai dauriya da juriya a duk lokacin da Allah ya jarabce ki a matsayinki na wacce ta yarda da kaddara. Yanzu alal misali a ce Allah ya karɓi ranta, kin ga dole ki yi haƙuri don kukanki ba zai dawo da ita ba har abada. Dole haƙuri zaki tare da rungumar ƙaddara. Yanzu na ga kamar girki kike, ki je ki ci gaba. Na so na je asibitin yanzu amma zan jira ki gama mu tafi tare. Yana faɗin haka ta tashi ta koma kicin ɗin, jikinta a matuƙar sanyaye don nasihar da ya yi mata ya shige ta sosai. Ta ci gaba da girkinta ya tarar tana yi. Cikin awa ɗaya ta gama girkin ta fito daga kicin ɗin, hannunta riƙe da basket ɗin abinci cikin waɗansu flask masu matuƙar kyau. Sai da ta durƙusa sannan ta miƙa masa basket ɗin cikin tsananin girmamawa ta ce, gashi ka Tafar musu da shi don na san za su buƙaci abinci. Ke fa ba za ki ba ne? Ya tambaye ta. Girgiza kanta ta ce, "A'a, ni ba sai na je ba, tunda su Inna Zulai na can za su kula da ita. Fata na Allah ya bata lafiya." Amin. Yana faɗin haka ya tashi don tafiya asibitin. Har zai sa kai cikin soran gidan ta yi kiransa cikin sanyin murya. Amsawa ya tare da juya ya kalle ta. Daman cewa ne bari na haɗo mata kayan da na san za ta yi buƙatar su, don na san da ƙyar a sallamo ta yau. Ta faɗa masa hakan. To shiga ki ɗauko, ina jiran ki. Yana faɗin haka ta shiga ɗakin Hafsat. Bata jima sosai ba ta fito daga ɗakin riƙe da ledar Viva. Duk abin da ta san za ta buƙace su sai da ta sa a ciki. Ƙarasowa ya har inda yake tsaye yana jiranta. Durƙusawa ta sannan ta miƙa masa tare da cewa, "Allah ya kiyaye hanya." Amsawa ya da amin, sannan ya sa kai ya yi ficewarsa. Daidai lokacin da Faisal ya yi fakin motarsa a ƙofar gidan ya fito, saurin fitowa ya daga motar ya durƙusa har ƙasa ya gaishe da shi kamar wani mutumin kirki. "Ɗan samari, ka yi haƙuri ban waye da kai ba." Malam ya faɗa haka bayan ta amsa gaisuwarsa. Zuciyarsa cike da jin daɗin girmama shi da ya yi. Malam Faisal ne. Daman mom ce ta ce na zo na taho da ku asibiti. Ya faɗa haka kansa a sunkuye. Yana faɗin haka ya gane kowa ya fuskarsa ɗauke da fara'a ya ce, "Au, sai yanzu na gane ka, ashe kai ne Faisal ɗan gidan mama ko?" "Eh malam, ni ne." Faɗin haka tare da karɓan kayan hannunsa ya nufo mota da su ajiye su a gidan baya. Ƙarasowa malam yayi ya shiga gidan gaba ya zauna. "Malam, ina inna? Na ga ita ba za ta je ba ne?" Faisal ya tambaye shi ganin bai ga fitowarta ba. "Shigo mu tafi, ita ba za ta ba." Ya ba shi amsa da faɗin haka. Yana jin haka ya shiga motar ya ja suka bar ƙofar gidan. "Ka ce asibitin da muke zuwa kuka kai ta, aini na ɗauka wani asibiti ne." Malam ya faɗi haka daidai lokacin da suka isa asibitin. "Eh malam, ai asibitin sun san muƙaman aikinsu, ga su ƙwararrun ma'aikata. Ni ma na san asibitin ne lokacin da aka kwantar da wani abokinmu. Ai ni zan gaya maka haka dan nan dan ba ka san muƙaman aikinsu suka tsaya ba, har da tausayi da taimakon marashi. Duk da yake bana gwamnati ba ne, ko ni da ke magana sau da yawa ba a canja ta komai idan na zo asibitin ko na kawo iyalina. Tabbas na san mai asibitin, na sha addu'a daga bakin mutane daban-daban kan taimakon da yake. Allah dai zai iya saka masa da aikin alkhairin da yake, sai dai Allah ya saka masa da mafificin alkhairi." Malam ya faɗa haka. "Amin amin," Faisal ya amsa masa da faɗin haka daidai lokacin da ya fakin a harabar asibitin. Yanayin fakin suka fito suka shiga cikin asibitin, Faisal ɗauke da ledar da basket ɗin abincin. Zaune yake kan kujera ya kasa taɓuka komi tun shigowarsa ofis ɗin, sai limshe idanunsa yake tare da jin wani sabon yanayi na shigar shi wanda bai taɓa jin irinsa ba tun da ya ɗora idanunsa a kanta. Ya shiga wani yanayi wanda bai taɓa tsintar kansa a ciki ba. Ya matuƙar tausaya mata lokacin da ya ji abin da ya faru da ita, tare da jin wani matsanancin takaici tare da haushin wanda ya aikata haka gare ta. To me haka ke nufi? Ba dai na kamu da santa ba ne lokaci ɗaya ba? Ya jero wa kansa waɗannan tambayoyi. Tabbas na san amsa shine na kamu da matsanancin santa lokaci ɗaya ba tare da na shirya ba, so wanda duk rintsi duk wuya ba zan iya rabuwa da ita ba. Fata na dai Allah ya sa mata sona a zuciyarta lokaci ɗaya kamar yadda ya sa min nata lokaci ɗaya. Knocking ɗin ƙofar da ake ne ya dawo da shi daga duniyar tunanin da yake. Ba da izinin shigowa ya sannan wacce ta yi knocking ta shigo. Wata matashiyar budurwa ce za ta kai 20 to 21 years, fara ce amma da ganinta ka san har da haɗin bleaching, tana da kyawun fuska amma ba ta da wani diri sosai. Sanye take da English wears, riga da skirt waɗanda suka matuƙar matsa jikinta, sai karairaya take cikin salon tafiyar jan hankalin ɗa namiji. Ta iso ta zauna tare da tsira masa ido, ji take kamar ta je ta rungume shi amma ba hali dan ya biya haɗa rai, fuskarsa a murtuke. "My man, hope you are fine. Naga kamar mood ɗinka ya canja," ta faɗa cikin karya murya tare da langwabar da kanta. Kawar da kansa ya yi ba tare da ya saki fuskarsa ya ce, "Me kika gani? Ni lafiya ƙalau nake." Buɗe baki ta yi za ta ƙara magana ya ɗaga mata hannu tare da cewa, "Kin ga Hanifa, ni ina da aikin yi, zan je na ga patient ɗina." Yana faɗin haka ya yi ficewarsa daga ofis ɗin. Bin ƙofar ta da kallo, zuciyarta cike da baƙin cikin wulaƙanta ta da yake a kullum, gashi kullum ƙara son sa take a zuciyarsa, ba za ta iya rabuwa da shi ba, da tuni ta rabu da shi. Don wulaƙancin da ta fuskanta a wajensa, tabbas ta san Maso wani son maso wani take, amma alƙawari ta ba za ta taɓa barin wata ta aure shi ba bayan ita, kuma ya ƙi ya so dole ya aure ta, don ta san mom ɗinsa za ta so auren nasu, kasancewar aminan juna ne ita da mom ɗinta. Shi ya sa bata da wani damu ba da wulaƙancin da yake yi mata ba, don ta san dole ya yarda da aurenta tunda mom ɗinsa na so, kasancewarsa mai matuƙar biyayya gare ta. Ba zan tafi yanzu ba, za ka dawo ka same ni, don ban gaji da kallon kyakkyawar fuskar ka ba mai sa jin kaina a cikin matsanancin nishaɗi da annashuwa. Ta faɗi haka tare da gyara zamanta ta shiga jiran dawowarsa, yayin da kuma shi ya fice abinsa. Shi ko yana fita ofis ɗin amininsa Dr. Khalid ya nufa, wanda ya ɗora a matsayin mataimakinsa. Tare da suka yi karatu a BUK, halinsu ne ya zo ɗaya, shi yasa suka zama aminan juna kuma kud da kud. Knocking ya yi aka bashi izinin shiga, sannan ya buɗe ƙofar ya shiga tare da yin sallama. Saurin tashi Dr. Khalid ya yi bayan ya amsa sallamar tare da cewa, "Da girman kujerarka doctor, bokan Turai na Hanifa, ba da kanka a sare." Ya faɗa cike da barkwanci. Murmushi mai kama da na yaƙe kawai yayi, sannan ya zauna tare da dafe kansa don wani irin sarawa ya ji yana yi masa. Dr. Khalid na ganin haka ya san akwai abin da ke damun aminin nasa. Kallonsa ya ce, "Doctor, lafiya ko na ganka haka?" Ya tambaye shi. Da faɗin haka sakin kansa ya yi tare da sauke wani nan nauyin ajiyar zuciya ya ce, "Ba komi, kawai kaina ne ke min ciwo." Girgiza kansa ya tare da cewa, "Ashe baka ɗauke ni tamkar yadda na ɗauke ka ba. Ban taɓa ɓoye maka damuwata ba, amma kai gashi kana ƙoƙarin ɓoye min naka, dan da ganin ka kana cikin damuwa, kawai baka san faɗa min ne." Numfashi ya saki ya ce, "Tabbas maganar ka haka take, amma ka yi haƙuri, zan faɗa maka yanzu." Yana faɗin haka ya yi shiru yana nazarinta inda zai fara gaya masa abin da ke cikin zuciyarsa. "Ina sauraron ka, ya na ji kuma ka yi shiru?" Ya faɗa haka jin ya dakatar da maganar da ya fara. Gyara zaman sa ya ce, "Na rasa ta inda zan fara ne, shi yasa ka ji na yi shiru. Wato wata patient aka kawo ɗazu, gwanin ban tausayi, rai a hannun Allah. Da farko na ɗauka tana da aure, ashe dan rashin imani fyaɗe aka yi mata bayan an yi kidnapping ɗinta. Na matuƙar tausaya mata a zuciyata, har hawaye sai da na zubar mata, tare da jin mugun haushi da takaicin duk wanda ya aikata haka a gare ta. Wallahi tun da na ji abin da ya faru da ita na kasa sukuni, wani bala'in tausayinta da tsabar baƙin cikin abin da ya same ta nake ji a zuciyata." Ya faɗa haka tare da furzar da huci daga bakinsa. Tsira masa idanu ya na ɗan wani lokaci yana nazarinsa. Sannan ya saki numfashi ya ce, "Ka san abin da na fahimta a zancenka ko?" Ya tambaye shi. Da faɗin haka girgiza masa kai yayi tare da cewa, "A'a, sai ka faɗa." Gyara zaman sa ya sannan ya ce, "Tsananin so tare da mugun kishin wacce kake magana a kanta. Tabbas ka kamu da tsananin santa lokaci ɗaya." Gyaɗa kansa yayi ya ce, "Tabbas na yarda da maganarka, don ban taɓa jin kaina a cikin yanayin da na shiga ba ɗazu ba a kan wata ɗiya mace sai ita. Ba zan ɓoye maka ba, santa ya yi yawa a zuciyata, mugun kamu lokaci ɗaya. Ji nake duk rintsi duk wuya ba zan taɓa rabuwa da ita ba. Fata na Allah ya sa na dace, ita ma ta kamu da sona kamar yadda santa ya kama ni ba zato ba tsammani." Ya faɗi haka tare da limshe idanunsa. "Insha Allahu, da yarda Allah ita ma za ta so ka, amma yaya za ka yi da cingam ɗinka? Ka san dai ba za ta taɓa iya rabuwa da kai ba?" Ya tambaye shi. Yana faɗin haka ta gane da wacce yake. Ajiyar zuciya ya sauke, "Wallahi kamar ka sani ita ce za ta zamo min matsala, don matuƙar na ce min ni kuma san ba ɗigon santa a zuciyata. Ni fa tamkar ƙanwata Hanan na ɗauke ta. Ba yadda zan yi na gujewar aurenta ne shi yasa zan yarda da aurenta, don na lura da take-taken mom, na san na aurenta don faranta mata kawai zan yarda na aure ta, kuma tana da halaye da ni san bana so na ga mace na da su. Kaga ban san mace mara aji da kunya, to ita duk ba ta da su. Yanzu zancen da nake maka ma tana ofis ɗina, na baro ta a ofis ɗin. Ta zo ta sanya ni gaba da surutunta, kawai na tashi na bar mata wajen tare da ce mata za ni na ga patient ɗina." Gyaɗa kai yayi ya ce, "Tabbas mafi yawan maza sun fi son mace mai aji. Ko ni ina matuƙar son matar da zan aure ta ta zamto mai waɗannan halaye, amma ni ban san yayi yawa sosai. Ka san me sana'a ya ce?"
Ya tambaye shi. A'a, sai ka faɗa, ya amsa masa da faɗin haka, saboda idan ajin ko kunyar yayi yawa ba za mu more ma juna ba sosai ta fannin auratayya. Ka dai gane abin da nake nufi, ya faɗa haka tare da kanne masa ɗaya idanunsa. Dariya ya sa tare da girgiza kansa ya ce, amma kai da alama za a yi mugun jarababbe. Dariya shi ma ya yi tare da cewa, ai gaskiya na faɗa, don ina matuƙar son na samu kulawa, soyayya, tarairaya, tattali a wajen matata wacce za ta shagwaɓa ni ta zamar da ni tamkar wani bebi saboda tattali da tarairaya. Amma kaga muddin ta kasance mai tsananin kunya, ina jin tsoron kar kunyar ta hana ni more rayuwar aure na yadda nake so. To gare ku mata masu fakewa da kunya ba sa faranta ma mazajen su rai, shi yasa matan waje ke samun damar ƙwace musu mazaje saboda sun aje kunya, su sakar musu jiki, sun yi yadda suka ga dama da su, wanda ku da kuke halaliyar su ba su samun damar haka a wajen ku. Ai tun da kuka yarda suka ga tsiraicin ku, ai babu kuma wata kunya tsakanin ku. Don haka mata ya kamata mu farga, maje kunya, mu faranta wa mazajen mu, kar matan waje su ɗauke hankalinsu daga gare mu. Allah ya sa mu gyara. Tun da ya fara magana ya mai da hankalinsa a wajensa yana sauraron sa. Ina tausaya ma Mina, budurwarsa ce wacce zai aura, don har an yi musu engagement, dan da alama za ta sha fama da kai, ba za ka taɓa bari ta huta ba saboda jarabar ka. Kaga bari na tashi na je na ga ko ta farka, idan na biye maka ba zan tashi yanzu ba. Yana faɗin haka ya tashi tsaye ya nufi ƙofa. Dariya ya fashe da shi ya ce, a'a, ka dai tsaya ka ji martani da zan baka ma. Murmushi kawai yayi, shi ma ya buɗe ƙofar ya fita daga ofis ɗin. Yana fita ɗakin da aka kwantar da Hafsat ya nufa, yana isa ya buɗe ƙofar tare da yin sallama. Durƙusawa ya gaishe da Inna Zulai da malama da ke ɗaki, amsawa suka yi cike da jin daɗin girmama su da ya yi. Yauwa likita, gwara da ka zo, kaga tun da ta farka take fama da ita da ta tashi ta ci abinci, amma ta ce ba za ta iya cin komai ba don bakinta ɗaci yake yi mata, balle ta sha magunguna. Idan akwai wani taimakon da za ka iya yi mata don ta samu ta ci abincin ko to ka yi mana. Inna Zule ta faɗi haka bayan sun gama gaisawa. Inna, karki damu, za ta ci abincin yanzu, kawo abincin na gani, ya faɗi haka tare da karɓan abincin da ke cikin ƙaramin plate daga hannunta. Tashi malam yayi ya kalli Inna Zule ya ce, ya kamata mu bashi waje ya samu ya duba ta sosai. Aiko dai malam tana faɗin haka ta tashi suka fita. Suna fita ya juyo ya kalle ta caraf, idanunsa sarƙe da juna. Dukkansu sai da zuciyarsu suka buga tare da tsintar kansu cikin sabon yanayi. Ita ce ta yi saurin kawar da idanunta, shi kuwa ji yayi ya kasa ɗauke idanunsa daga kanta. Cikin wani hali Faisal ya shigo ya same su. Daman tun lokacin da suka zo da malam, mama ta ce ya maida ta gida don kar Dad ya ga daɗewarta ta shiga uku. Yana sauke ta ya juyo don dawowar asibitin da yake da ya iso bai tarar da su malam ƙofar ɗakin ba. Inna ta zagaya ban ɗaki, shi ko malam yana cikin masallaci don gabatar da sallar la'asar. Shi yasa da isarsa ya kai tsaye ya shiga ɗakin. Wani bala'in baƙin ciki ya ji zuciyarsa tare jin tana wani irin tafarfasa lokacin da ya arba da irin kallon da likitan ke bin Hafsat da ke kwance kan gado da shi. Nan take ya ji mugun kishi ya kama shi cikin tsananin tashin hankali, cike da masifa, jikinsa har rawa yake ya isa inda yake. Masu sauraron mu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da jin wannan daddaɗan labari mai cike da darussa daban-daban, sannan kuma da soyayya bayan matsanancin yanayi da al'ajabi da zalunci irin na Faisal. Ku kasance tare da mu cikin littafin mai suna 'Yar Mace, littafi wanda ya haɗa rashin tarbiyya, tantiranci, sannan kuma bin boka, sannan wanda ya ɗauki darussa daban-daban na rayuwa ga mazajen da ke bibiyan matan waje bayan matansu na gida. Ku kasance tare da mu, sannan ku bibiyi shirye-shiryen mu wanda muke kawo muku shirin Ina Muka Dosa, wanda yake zuwa muku da labari daban-daban na abubuwan da ke faruwa a rayuwar mu yau da kullum. Autar Soya YouTube channel naku ne, wanda ba su sa subscribe ba, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da samun wannan labarin. Albishirinku, albishirinku, albishirinku. Kada ku manta shirinmu na gyara da kanki yana nan yana zuwa muku, muna kawo muku abubuwa na gyaran jiki da sauransu, matsaloli wanda za ku gyara rayuwarku da auratayya, zamantakewa da yau da kullum. Sannan akwai shirinmu na kiwon lafiya wanda yake kawo muku abubuwa da suka danganci lafiya. Autar Soya YouTube channel za su ci gaba da jajircewa don kawo muku waɗannan shirye-shiryen. Ku biyo mu don kasancewa tare da mu don jin ya za ta kaya tsakanin Doctor da kuma Faisal. Sannan shi kuma Faisal bai jin kunya abin da ya aikata mata har yake kishi a kanta, turƙa shi ƙaƙa ƙara ƙaƙa.
Duk a cikin Autar YouTube channel za ku ji yadda za a ƙare.